Ƙasar Nijar ta gano makircin da ƙasar China da kuma ƙasar Benin suke haɗa mata a kan man fetur. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers da ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu ƙasar Nijar ta gano irin makircin da ƙasashen guda biyu suke haɗa mata, bayan da da ta yi wa abin mummunar fahimta, yayin da ta yi wata irin fahimta a wani ɓangare na daban, inda take tunanin cewa ai ƙasar Benin ita kaɗai ce maƙiyarta, wanda ko kuma dai da sa hannun shugaban ƙasar Faransa. Sai dai kuma yanzu haka ta gano cewa ƙasar China da ta yarda da ita ta kuma ba ta amanna ita ce wacce ake so a haɗa baki da ita wajen cutar ita kanta ƙasar Nijar ɗin a ɓangaren hada-hadar man fetur da suke yi, wanda kuma sun daɗe suna wannan hada-hada tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ita kanta ƙasar a ta China, wanda ba tun wannan lokaci ba. Sai yanzu da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya zo, sannan ne ya gano irin wannan mummunar manufa tasu da suke yadawa, wanda kuma tun dama sun fara haɗa wannan makarkashiyar da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda hakan nasu bai cimma ruwa ba. Sannan ne sai wannan juyin mulki ya zo ya faru, wanda dai dama sojojin tuni sun gano ƙudurin shi kansa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a lokacin mulkin nasa, wanda daga bisani aka zo aka tantsarar da shi kansa Abdulrahman ɗin ya hau kan karagar mulkin a ita kanta ƙasar ta Nijar. Ba'ad bayan ya hau kan karagar mulkin ya fara gano waɗansu manyan matsaloli da da bai san da su ba, yayin da an ce dama idan jifa bai zo kanka ba to baka san anyo ba. Yanzu ko da jifan ya iske shi, ya san anyo kuma ya san daga ina ne jifan ya fito. To hakikanin gaskiya akwai babbar turka-turka tsakanin ƙasar Benin da kuma China da ita kanta ƙasar Nijar ɗin. In ban manta ba, ita kanta ƙasar Benin ɗin ta riƙe mutane guda biyar waɗanda suke ma'aikatan man fetur ne masu kula da zirga-zirgar man fetur na ƙasar Nijar, wanda aka kama su a iyakar Benin ɗin da ita kanta Nijar ɗin, wanda ake ƙoƙarin turawa da China man fetur, wanda ita China ana ƙoƙarin gwananta mata, ita kuma tana ƙoƙarin ɗaurawa ita kanta a ƙasar ta Nijar ɗin maƙarƙashiya. To a daidai wannan lokaci dai ƙasar Nijar ta gano kuma ta tabbatar da cewa wannan alaƙa za ta yanke ta tsakaninta da China. Dama tuni ita ta riga da ta yanke alaƙar da take tsakaninta da Benin, amma Benin ta taso ta a gaba, wanda ta yi hambari da waɗannan dokoki da aka kafa guda uku tsakaninta da Nijar ɗin. Wannan kenan masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da bin mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum.